A tarihin rayuwa, akwai mutane da Allah ya halitta domin su zamo fitilu masu haskaka hanya ga al'umma, mutane masu hangen nesa, masu kishin ilimi, masu sadaukar da rayuwarsu wajen gina bil'adama da ci gaban ƙasa. Ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane shi ne Farfesa Umaru Alhaji Pate. An san shi a matsayin babban masani a fannin sadarwa, malami mai tarbiyya, jagoran ilimi, kuma mutum mai hangen nesa wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen ilmantarwa, bincike da ci gaban al'umma. Tun daga farkon rayuwarsa ta ilimi, Farfesa Umaru Pate ya nuna ƙwazo, jajircewa da kishin neman ilimi. Wannan ya sa ya kai ga zama ɗaya daga cikin fitattun masana sadarwa a Najeriya da ma nahiyar Afirka. A fagen koyarwa, ya horar da dubban ɗalibai waɗanda a yau suke riƙe da muƙamai daban-daban a kafafen yaɗa labarai, jami'o'i, hukumomi da cibiyoyi masu zaman kansu. Kalamansa sun zama jagora, koyarwarsa ta zama haske, yayin da tarbiyyarsa ta zama abin koyi ga matasa masu neman nasara. Idan aka ambaci Bayero University Kano, ba za a manta da gudunmawar Farfesa Umaru Pate ba. Ya kasance ɗaya daga cikin ginshiƙan da suka taimaka wajen bunƙasa fannin sadarwa da nazarin kafafen yaɗa labarai a jami'ar. A matsayin shugaban farko na Faculty of Communication, Media and Film Studies, ya taka muhimmiyar rawa wajen shimfiɗa tubalin da ya ba wannan babbar cibiya damar zama ɗaya daga cikin fitattun cibiyoyin nazarin sadarwa a Najeriya. Da hikima, hangen nesa da jagoranci na gari, ya taimaka wajen gina tsari mai ɗorewa wanda har yau ɗalibai da malamai ke amfana da shi. Farfesa Umaru Pate ba malami ba ne kawai, jagora ne, mai sauraron jama'a ne, uba ne ga ɗalibai, mutum ne mai sauƙin kai wanda ko da ya kai matakin ƙoli a ilimi, bai taɓa mantawa da mutanen da ke ƙasa da shi ba. A duk inda aka ambaci bincike, ƙwarewa da sadaukarwa a fannin sadarwa, sunansa na daga cikin sunayen da ke fitowa a sahun gaba. Rubuce-rubucensa, bincikensa da jawabansa sun taimaka wajen samar da sabbin dabaru da fahimta a fannin sadarwa, aikin jarida da hulɗar jama'a. Baya ga nasarorin da ya samu a BUK, Farfesa Umaru Pate ya ci gaba da bayar da gudunmawa a matakin ƙasa da ƙasa. Ya wakilci Najeriya a tarurruka daban-daban, ya ba da shawarwari ga cibiyoyi masu muhimmanci, kuma ya kasance jakadan ilimi da hikima a duk inda ya je. Lokacin da aka ba shi amanar shugabancin Jami'ar Tarayya ta Kashere, ya nuna ƙwarewa da nagarta wajen gudanar da jami'ar tare da tabbatar da ci gaba da inganta harkokin ilimi, bincike da gudanarwa. A matsayinsa na Kaigaman Adamawa, ya ƙara nuna cewa shugabanci ba matsayi ba ne kawai, hidima ce ga al'umma. Ya kasance mai haɗa kan jama'a, mai mutunta kowa da kowa, kuma mai ƙoƙarin ganin ci gaban al'umma. Ga ɗalibansa kuwa, Farfesa Umaru Pate ya kasance abin alfahari, mutum ne wanda yake ƙarfafa matasa su yi mafarki mai girma, su yi aiki tuƙuru, kuma su kasance masu kishin ƙasa da al'umma. A yau, dubban ɗalibai suna kallonsa a matsayin abin koyi, malamai suna girmama iliminsa, masana suna yabawa da gudunmawarsa, al'umma kuma suna alfahari da ayyukansa. Lallai, rayuwar Farfesa Umaru Alhaji Pate hujja ce cewa ilimi, tarbiyya, aiki tuƙuru da kishin al'umma na iya canza rayuwa da kuma gina al'umma mai kyau. Yayin da muke duban irin nasarorin da ya samu, muna ganin mutum wanda ya sadaukar da lokacinsa, iliminsa da ƙarfinsa domin ci gaban jama'a. Mutum ne wanda ya zama fitila ga masu neman ilimi, mutum ne wanda ya zama gada tsakanin ilimi da ci gaban al'umma. Mutum ne wanda ya rubuta sunansa da harafan zinariya a tarihin ilimi da sadarwa a Najeriya. Farfesa Umaru Alhaji Pate, masanin sadarwa, jagoran ilimi, abin koyi ga matasa, ginshiƙin ci gaba. Allah ya ƙara ɗaukaka ka, ya albarkaci rayuwarka, ya sa ayyukan alkhairinka su ci gaba da amfani ga al'umma da ƙasa baki ɗaya. Wannan shine tarihin wani gwarzo wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen haskaka zukata da gina makomar al'umma. Sunana Abba Hassan, ɗalibi a Bayero University Kano. Farfesa Umaru Alhaji Pate, sunan da zai ci gaba da haskakawa a tarihin ilimi da sadarwa na Najeriya.